Ai ina gaya miki wannan ankon ba ƙaramin kyau yayi ba. Kin ga idan na karɓi kuɗi a wurin Mubarak?
Eh. Lafiya? Safiya, wace ce wannan?
Bata kishiya ta ce.
Kishiya?
Kishiya. Idan kika ƙara kirana da sunan kishiyarki, wallahi sai na kwaɗa miki mari.
Ƙwarai kuwa, ke sanin kanki ne, kin san kwanan da za mu zama gida ɗaya da ke. Kuma ni aya ce a gare ki da kike ganin ke baki isa a yi, kin fi ƙarfin a yi miki kishiya.
To, aƙalla dai ni ban san me Mubarak ya gani a tattare da ke ba da yake shirin kwaso min ke a matsayin kishiyata.
Kyau ya gani. Ke sanin kanki ne, kin san da haka.
Dan Allah, ya ga kyau a nan?
Oh, gashi ke ma kina kallo? Kada ki kuskura. Za ki kuskure. Wallahi kika sake kika taɓa ni a nan za ki gane shayi ruwa ne.
Ya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Dan Allah Umma, ki duba irin san da nake ma Mubarak, kuma da irin biyayya da nake masa. Amma ya rasa abin da zai saka min da shi. Kuma wai kishiya zai mun fa.
Kishiya? To me kika yi masa?
Kuma ma abin ɓacin ran shi ne, ya rasa wacce zai auro min sai nurse ɗin da ta kula da shi a asibiti lokacin da bai da lafiya.
Eh? To, ni dai ba zan iya ce komai ba. Zan gaya mahaifinki da abin da ya ce shi kenan. Amma ki yi haƙuri, domin ni ba zan iya haramta abin da Allah ya halatta ba. Don haka ki yi haƙuri, ki koma gidan mijinki. Idan za a mai kishiya, sai ki kamo hanya ki fito.
Amma fa Umma, fi sabilillahi, ni tun da na taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin an miki kishiya ba. Amma ya za a yi ni ku aurar da ni kuma wai ni a min kishiya?
To, haka ne, da wannan dan wannan. Wai mahaukaci ya ci kashi. Ba daɗi kan tabbas. Dan ni kaɗai nake zaune a cikin gidan nan. Ban taɓa ganin kishiya ba a cikin gidan nan. Amma ni abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki koma ki zauna a cikin gidan mijinki. Ai da ba za ki taho ba. Sai ki nemi guri ki zaman ki.
In zauna fa kika ce, Umma?
Gaskiya ni wallahi ba zan koma ba.
Shikenan. Bari babanki ya zo. Zan gaya masa duk matakin da ya ɗauka a kai shikenan.
Babu wani mai auren 'yata. Hannatu,
Na'am.
wannan magana banza ce. Na ce miki wannan magana banza ce daga bakin mutuniyar banza. Wannan ai shashanci. Kin isa ki hana mijinki aure? Yana da iko addinin musulunci ya bashi dama. Ya auri mace ɗaya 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 har guda uku. Da wani dalilin zaki ce ba zai aure ba? Kuma har ki ɗauko ƙafa ki taho gidanku da yaji da zuma wa mijinki zai miki kishiya.
To, Alhaji ai ba haka ba ne ba. Ni na ga ai bata isa ai mata kishiya ba ko? Watan ta nawa a gidan mijin?
Ki dala saurara mijinki ko? Wani lokaci ne aka eba wa miji aka ce a wannan lokacin zai au ƙara mata sa kishiya? Wani lokaci?
To, a bari ai ta ko ɗan haihuwa uku ma ta yi ma ko?
Ba na son wancan banza kin ji ko? Duk abin da ya faru ke kika kitsa shi. Duk wannan abu ne ba ke kika kitsa shi.
Ni?
Eh ke. Barin gaya miki. Ke Hannatu kina ji na. Wallahi tallahi duk ranar da kika baro gidan mijinki kika sake tahowa kika zo nan gidan wai da zumma zai ƙara miki aure, wallahi sai kin ga abin da zan yi miki.
Amma Abba, tun da muke zaune a cikin gidan nan ni ban taɓa ganin an yi wa Umma kishiya ba. Kuma sauran 'yan uwana ma ba a yi musu kishiya ba. Yaya Ali ma da ya aure matarsa ɗaya bai mata kishiya ba. Ni kuma sai a zo a ce za a min kishiya, ai sai in zama abin kwatance a cikin dangi.
Gaskiya.
Hannatu, wannan magana taki ta farkar da ni daga baccin da nake yi.
Yawwa Daddy.
Kamar yaya?
Ina nufin wannan magana da Hannatu ta yi ta yi min allura na farka daga baccin da nake yi. Zan gyara kuskure na da na yi a baya.
To, haka.
Zan ƙaro aure a cikin gidan.
A wani gidan?
A nan cikin gidan.
Wannan gidan?
Zan kawo mace ta zauna cikin gidan da zuman matata.
Nan gidan?
Ina.
In zauna da kishiya a cikin gidan nan? Haba Alhaji. Yo ko ƴaƴana ma ai ba za a yi musu kishiya ba. Barantana ne.
Kar ki sake magana. Ali, zan gaya masa idan yana da ikon da zai ƙara aure ya ƙara aure. Eh haka ne shi. Duk masu auren 'ya'yana mata in suna da ikon ƙara aure su ƙara aure, ƙofa a buɗe take in suna da sha'awa. Sai na kawo mace gidan nan na yi miki kishiya. Sai dai in abin da 'yarki ta yi shi zaki yi ba ka gudun abin kunya, to bismillah.
Yo wannan Alhaji wannan wace irin magana ce haka? Eh? Kumburi a mawa tsakiya a hora. Haka kawai daga zuwa kuma ta yi min magana zancen aure sai kuma ka dinga lalle safe yara da ni kaina kuma ka ce ni zaka min kishiya? Akan me zaka min kishiya? To da to kin ji ke kika ja min wannan masifar. Duk abin da aka yi ke kika ja min wannan abin. Da ba ki zo ba kin manta kin ce za a min kishiya ba, kin zo gidan da kin faɗa ba. Da ba zai fito min da wannan magana ice zai gaya min ba. Wallahi ke kika ja min ko?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne Umma ni.
To mene?
Ungame su fara me? Ke Hannatu, abin da zan gaya miki, ki tattara inaki inaki ki koma gidan mijinki, ki je ki zauna.
Umma, me ya faru?
Menene me ya faru? Babu abin da baki sani ba. Da baki zo cikin gidan nan kin ce za a yi miki kishiya ba, babanki ba zai taɓa ce min zai miki kishiya a cikin gidan nan ba. Ni kaɗai nake zaune a cikin gidan nan. Na haife ku dinga baki ɗaya. Bai taɓa ce zai miki kishiya ba, amma sai da kika zo da zancen ke mijinki zai miki kishiya. Shi ne ce ni ma zai miki kishiya. To don haka ki tattara inaki inaki, babba da ƙarami, ki ɗauki hanyar gidanki, ki je ki zauna.
Don Allah Umma ki yi haƙuri.
In yi haƙuri menene? Duk ba tare ku haɗa baki da baban naki ba? Na san abu da ku je kuka kitsa? Ya taɓa cewa zai miki kishiya? Amma sai da kika zo da zancen ke mijinki zai min kishiya, sannan ni ma ya ce zai min kishiya. To wallahi ba ku isa ba. Ni kaɗai zan zauna a cikin gidan nan har an gama rayuwata wallahi da ni da 'ya'yana a cikin gidan nan. Ƙarya ne. Kuma ki tattara ina ki ina ki, wallahi ki ɓace min daga cikin gidan nan, ki koma gidan mijinki ki je ki zauna. Na gaya miki kuma. Allah ya ba da sa'a.
Amin saboda amin, na gode, amin.
Allah ya kiyaye da lafiya. Alhaji, baka ji ba. Ko wannan magana da muka yi da kai ta jiya. Alhaji, maganar yarinyar nan, ka gani ba za ta zawo silar jawo ta gidan nan ba. Shin wai tambaye ka da gaske ne ko kuma da wasa ne? Dan na san ka da zolaya. Dan ita ma na san kuma za ta koma ɗakinta.
Hajiya kenan. Haka ne maganarki. Ni ma jiya kwana na yi ina tunanin wannan magana.
Yawwa.
Na yi nazarce-nazarce da yawa a jiya da daddare. A cikin nazarin da na yi, sai na gano rashin ƙarin aurena da na yi a baya. Wani surkulle da kika yi min dalilin zuwan yarinyar nan ya sa ya warware. Wannan aure da na ɗauki aniya zan yi, babu abin da zai hana a yi shi sai dai mutuwa. Ke dai abin da nake so da ki, ki yi addu'ar Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alheri a cikin wannan al'amari.
Haba Alhaji, wani irin sirkulle kuma wannan auren tun da jajayen sawunmu ba kai min kishiya ba, sai yanzu tukunna. Ba wata maganar yarinya, daman can kayi niyya.
Hajiya Mairo kenan. Albishirinki.
Ko
Ai shi namiji baya tsufa da aure. Ko da ya kai shekara 99 a duniya. Yanzu bari in baki labari. Ta iya yiwuwa auren da zan yi ma yanzu in nemi budurwa kuma a bani. Ke dai abin da nake so da ki. Ki yi fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alheri akan wannan al'amari kawai.
shi kenan ba komai Alhaji, Allah ya saba mana abin da ya fi alheri.
Yanzu.
To kuma amma zancen yarinyar nan, ni zan je in kai ta ko kuma mijinta ne zai zo ya tafi da ita?
A'a, ki bari zan yi masa waya. In ya so duk abin da muke da shi idan na dawo gida kya ji yadda aka yi.
Shi kenan.
Yawa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin so.
Lallai namiji. To kai yanzu a je a ce za ka auri budurwa kamar ka? To a ce me kuma? Mutumin nan fa ina jin fa da gaske yake fa. Ba fa wasa yake ba fa.
In na nufi sai in bayyana miki. A misali, yanzu ba lemo ne kika kamun na sha ba? To yanzu a ɗauka cewa wannan lemon da kika bani na sha, tsawon shekara 35 da muke da ke, kullum shi za ki bani in sha. In tambaye ki dan Allah, ba wataran ba zai gundure ni ba?
Alhaji kenan.
Amsa shine zai gundure ni. To idan kika kawo min kunun zaki wataran na canja da shi, in na sake komawa kan wannan lemon nawa ba zan ji mararin shansa ba?
Eh, gaskiya za ka ji.
To irin wannan ɓoyayyen sirrin shine mata ba su sani ba a ƙudindina magana take in an fassara kuma sun gane. Da gaske, da gaske suna rasa soyayyar mijinsu 100% saboda su kaɗai suke tare da shi.
Haka ne. Alhaji, zancen aurenka na yadda ka yi aure. Domin kishi abokiyar zama ce. Kuma na amince. Na yadda ka auro ta. Za mu zauna da ita lafiya Allah a cikin gidan nan.
Wannan maganar da kika faɗa har cikin zuci?
Har zuciyata nake gaya maka tsakanina da Allah ka aura.
To in haka ne, albishirinki.
Goro.
Dama can na ɓoye wani abu a cikin zuciyata. Na tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Na furta cewa zan yi aure ne saboda me? Saboda ƴata ta samu zaman lafiya a gidan mijinta.
Wannan gaskiya ne.
Amma ina tabbatar miki da cewa wannan maganar aure a yanzu babu ita.
Wai naka?
Eh, auren da zan yi ba wannan magana.
Ka janye?
Na janye.
Alhaji, da gaske?
Mutuka raba.
Wala Alhaji, sai da ji daɗi a rayuwa.
Za ki ji daɗi sosai.
In ƙara maka dai.
A ya isa haka.
An ƙara maka dai ka sha dai mai sanyi dai.
A ya isa haka.
Wallahi na ji daɗi Alhaji.
Ai daɗin ma ba kaɗan ba ai. Daɗin ma ba kaɗan ba tun da aka riga aka zo nan sai a bari a ƙarasa haka.
An zo kan gaba ba.
An zo kan gaba.
To dama Alhaji, dama ina ka ina za ka abin da ka ci wani za ka yi aure za ka yi wane ne ina za ka ajiye.
Ai maganganun da na gaya miki a tabbas suke. Saboda dai ni ba ni da buƙatar a'a wata ta shigo cikin gidan nan domin abin da nake ba na so.
Kana ji na? A'a, ka haɗa gaba ɗaya, an jima duk zan zo. Bari zan kira ka, ina zuwa. Lafiya? Me ya kawo ki gidanmu? Ko na ce yau da wacce kika zo?
Na san za ki yi mamakin ganina a nan, kuma ni ba faɗa ne ya kawo ni da ke ba. Na zo ne in baki haƙuri akan abubuwan da suka faru tsakanina da ke, duk da dai ba sai an yi tone-tone an fito da su ba. Kuma na miki alƙawari, insha Allahu, ko da za ki auri mijina, zan riƙe ki tamkar 'yar uwata.
Kai, amma na ji daɗin wannan magana taki. Ban taɓa tunanin ba yanda kike da zuciyar nan zaki sauko da wuri haka. Na ji daɗi sosai, ban san irin daɗin da na ji ba, kuma insha Allahu na miki alƙawari in an har Allah ya mijinki ya zama mijina, za mu zauna zaman lafiya kuma zan riƙe ki tamkar yayata.
Ni kuma insha Allahu zan riƙe ki tamkar ƙanwata. Daman wannan shine abin da ya kawo ni nan gurin, yanzu zan koma ni kuma.
A'a, ki shigo ku gaisa da su Hajiya mana.
A'a, kar ki damu, wani sa'in idan na zo ma gaisa da su. Na gode.
To shikenan, ki gaida gida.
Ga miki zafi ya hana ni bacci jiya. Kai, NEPA gaskiya ba sa kyauta. Allah.
Ai idan ana irin zafin nan hankalin mutum tashi yake.
Kai, a kin gida masu cewa gwanda zafi akan sanyi, wallahi gwanda sanyi. Umma da kullun cewa take wai ta fi son zafi akan sanyi. Ina ganin wannan ɗinta.
Yau kina son biye mata. Ba ki ga yanayin ta ba ne? Ai akwai matsala. Ai duk wanda ya ce miki gwanda zafi akan sanyi bai yi ba.
Gaskiya.
Bai yi ba. Ce mun fa akai masu kiba ne suke jin zafi, amma kin ga Umma da Ufa tana da kiba, amma duk da aka cewa take zafi yafi.
Eh, wai zafi yafi.
Hello, Aliyu. Don Allah. To shi kenan kun shigo Najeriya.
Sun dawo?
Allah ya dawo da ku lafiya, sai kun ƙaraso.
Kai, alhamdulillah. Ya sun shigo Najeriya ne?
Sun shigo.
To Allah da mana da su lafiya.
Amin sun ƙara so. Amma kin san me? Da alamun nasara dan na ji dariya suke yi.
Allah ko?
Allah.
Kira Umma da kike miki kankanan nan a sa musu a lemo kankanan nan.
Haka za a yi.
Mubarak. Na'am. Na kira ka ne domin in baka haƙuri akan abin da ya faru. Saboda na san cewa laifina ne. Sai yanzu na gane haka. Kuma na maka alƙawari cewa insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa tsakanina da kai ba. Kuma auren da ka ce za ka yi, na yadda ka yi aure. Saboda kowa da halinsa zai zauna tsakanina da ita. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka. Da kuma irin zarge-zargen da nake yi a kanka. Insha Allahu ba za a sake samun irin wannan matsalar daga gare ni ba. Ka yi haƙuri. Ba komai. Ba sai ka zo ka tafi da ni ba. Kaina gobe zan zo insha Allahu. Na gode sosai, na gode.
Hannatu,
A'a.
me yasa miki baki je kin kwanta kin yi bacci ba?
Babu komai Umma. Umma, na kira Mubarak ne in ba shi haƙuri akan abin da na yi mishi saboda na gane cewa ni ce ba ni da gaskiya. Kuma na mishi alƙawarin cewa insha Allah ba zan sake mai haka ba.
Haka ne. Dama a koyaushe maganar da nake gaya miki kenan. Ki dinga yin haƙuri. Zafin rai ba naki ba ne. Tarbiyyar da na baki a cikin gidan nan a kullum ta Allah. Ki dinga yin haƙuri, ki dinga yaƙi da zuciyarki. Yanzu idan kika zo kika zauna a cikin gidan nan, daɗi ne? Ai ba daɗi ba ne. Kishiya idan za a yi miki uku, ke ce ta huɗu. Kin ga ba abin da za ki tsaya ki damu ba ne. Ba a kanki za ta zauna ba. Kuma ba ɗakin ku ɗaya ba. Yanzu ke ba kya koyi da 'yar uwarki da take zaune a gidan mijinta lafiya? Ta taɓa zuwa ta gaya min wani abu wanda hankalina zai tashi? Sai ke?
Sahiba gimbiya adala.
Annabi ɗaha Munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo ƙara ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
Kin so san inda ƙaiƙayi yake sanya ina layi,